Tufa muradin Ikram ya cika a yanzu mahaifin Firzo ya yi ga hankalin Ikram ya burge shi. Sai dai ya nemi sa hannun mahaifin Ikram da kuma sa hannun mahaifin Firzo, ganin cewa a yanzu mahaifin Firzo zai nema wa Firzo aure a gidan su Ikram. Sai dai abin ya burge mahaifin Firzo ganin cewa yanzu bai sanar da ɗan nashi ba yana nema mai auren Ikram. Sai dai zuwan bazata zai mai, sai dai ya ji an ce ya fito gaba gida. A yanzu mahaifin Firzo ya yi umarci da mahaifin Ikram da ya bashi hannu, da ya bashi dama ya kawo kuɗin sadaki har da kuɗin na gani ina so da kayan lefe, saboda ɗan nasa auren wuri za su masa. Sai dai ya kira ɗan nashi ganin cewa a yanzu Firzo da ya fito da wacce yake ƙauna, sai dai ya ce wa mahaifinsa zai yi tunani. To fa masu kallon mu da sauraron mu, sai ku gyara zama ganin shirin muka shiga gadan-gadan. Amma muna mai roƙon ku, idan wannan ne kasance shigowar ka ta farko wannan channel tamu mai albarka, da ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. To fa mai sauraro, ka ci gaba da bibiyar wannan channel ganin muna kawo muku shiri a kan Labarina, ganin cewa yanzu ya za ta kasance a shiri na gaba. Sai dai Ikram ta nuna wa Firzo tsarabar soyayya amma bai fahimta ba. Sai dai a yanzu mahaifinsa ya umarni da To fa mu shiga cikin shirin gadan
ya ce a basa zai yi tunani, tunanin fa Firzo fa zai zama alkhairi. Sai dai daga bakin Ikram har yanzu soyayyar Firzo tana ranta, ganin cewa ba za ta iya fito ta gaya masa ba. Sai dai ta nuna masa alamomi daban-daban amma ya iya fahimta. Sai dai abokanan Firzo su kuwa sun yi umarni da shi Ikram ce fa za ta share mai hawaye, ganin cewa a baya ya sha wahalar soyayyar Sumayya. Sai dai Sumayya ta kasance ba matarsa ba ce ba, matar Abba Galadima ce, ganin cewa a yanzu tana can Galadiman Gabas. Sai dai a yanzu masu kallon mu da sauraron mu, ya kuke ganin yadda za ta kasance a labarin na, ganin cewa a yanzu mahaifin Firzo ya yi umarni da shi ko yana so ko baya so, a yanzu an kai kayan lefen Ikram da kuɗin sadaki, ganin cewa a yanzu mahaifinsa yana nema mahaifin Firzo zai share masa hawaye, ganin cewa ga gida muhalli ya basa, kuma a yanzu an kai kuɗin lefen Ikram har da kuɗin sa rana. Sai dai a yanzu mahaifin Ikram ba su taɓa tunanin Firzo zai amince ba, ko kuma mu ce mahaifinsa. Sai dai mahaifinsa ne ya amince da hankalin Ikram da tarbiyyarta, kuma ganin cewa abin da ya faru da su, abin da ya faru da Ikram ƙaddara ce, kuma yana kan kowane mumini, kuma in dai kai mumini ne sai ka yarda da ƙaddara. Abin da mahaifin Firzo ya cewa da mahaifin Ikram, ganin cewa su manta komai, a haka zai aurawa, haka yake neman aure a wajen su, ganin cewa yana nema a Firzo auren Ikram. To fa sai dai masu kallon mu da sauraron mu, ku gyara zama ganin muna kawo muku cikakken shirin. Amma ina mai ƙara roƙon ku, idan wannan ne kasance shigowar ku, ya kamata ku danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Sai dai ku ci gaba da bibiyan mu a cikin channel ɗin nan mai albarka, wata kwan Duniyar Shari. Kaɗan fa daga shirin Labari Na yadda rikicin ya ƙarfe a gidan su zuwa. To fa Raba Gardama ya bi bin umarnin Yarima, ganin cewa a yanzu Sumayya ta ce da Raba Gardama su ƙaura, ganin cewa a yanzu su bar gidan. Sai dai abin ya ja hankalin 'yan uwan Raba Gardama, ganin cewa a yanzu.